Maza gumbar dutse. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Maza Gumbar Dutse. Shirin da yake farauto muku mafarauta, maharba, masunta da dukkanin jaruman da suka yi shura ta fannoni daban-daban, ba don komai ba don nishaɗantar da ku da kuma barin abin koyi. Kasancewar kowa yakan so ya zama jarumi, sai dai ba kowa ne jarumin ba. Har yanzu dai muna tare da Garba Garuwa Ga Daji, wanda da shi muke tattauna cikin wannan shiri. Garba Garuwa Ga Daji.
Jama'a alaikum salam, jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To, alaikum salam wa rahmatullah. Kusan zan ce ban kwana akan tattaunawar mu da yawa. Abubuwan da muke tattauna suna da yawa.
Gaskiya ne.
Muna ɗan ɗauko muku labari ɗaya biyu, sai kuma mu dawo gare ku. Musamman ma mu ji saƙonninku, tambaya, ƙarin haske da kuma yabawa ko dai wani gudunmawa da za a bayar musamman a cikin wannan shiri inda za a kira mu kai tsaye. Garba Garuwa Ga Daji, kusan yau ma labarai guda biyu za mu ɗauka musamman na bajinta. Mu ɗan yi su, in ya so kuma daga bisani sai mu koma gurin masu kallon mu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ka san akwai, na san mutane suna bin bashin wani
Basussuka, basussuka.
Akwai wani bashi da ake bin mu.
Eh.
Ka san dukkanin abin da ka sani idan Allah bai yiwu ba to ba zai yiwu ba, sai lokacin sa yayi zai yiwu.
Ƙwarai da gaske.
Akwai wani program na labari da nake baka. Wata shekara ina tsammanin tsakanin 95 ne ko 96. Akwai wani lungu a Saminaka da muke zuwa da ake kiransa Mun Tsira.
Mun Tsira.
Muna sauka ne a ƙasar Saminaka. To amma shi gurin muna shiga saboda ita Saminaka guri ne ya haɗa maƙurwa guda uku.
Maƙurwa.
Uku.
Me maƙurwa?
Ma'ana kamar gurin da ya zo ya haɗa mahaɗa.
Dinga fassara Eh.
Ta nan za ka shiga Jos. Nan kuma ka fito daga Kaduna.
Kaduna.
Nan kuma za ka shiga Bauchi. To ita Saminaka Kaduna ce. A wani lokacin nake gaya ma ina tsammanin yau za a yi kamar shekara 25.
Eh, an shura.
To akwai wani abokina da ake kiransa Sanusi Maiduna. Bayan mun dawo daga Taraba ni da Ali Mai Jatau mai gidana. Sai muka shirya sai muka tafi ita wannan ƙasar Saminaka ɗin. To muna da waɗansu iyayen gida. Ka san mu duk inda maharbi yake kuma farauci to iya da amininsa ko wakilinsa ko mai gidansa a wani lungu wanda yakan taimaka masa da abubuwa masu yawa ko kuma su taimaki junansu. Shi wannan Alhaji Sanusi shi ma yana ɗaya daga cikin manyan yaran Ali. To kuma sai Allah sai ya ƙulla mu'amalan mu ɗaya, muna da fahimta iri ɗaya kuma duk a ƙarƙashin mai gida ɗaya muke. To a ɗin a can Saminakan ana shiga ne lokacin da muke shiga, duk da yanzu zamani ya zo har ma an samu ci gaba an yi kwalta, lokacin da za mu shiga ba kwalta. Gaba ɗaya hanya ce jan gargari ne kawai hanyar.
Tun da kusan shekara 2000 ta 2005 zuwa 2006.
Eh. Eh. To a lokacin akwai wani gari da ake kiransa Rahama. To shi kuma Rahaman su ne kogi ne raba su kawai da Saminaka.
Da Saminaka.
Ita Rahama Bauchi ce saboda local government ɗin Toro ne. Ita kuma nan Saminaka Kaduna ce.
Kaduna ce.
To gadar da ake hawa a lokacin in kun zo a mota sai dai ku sauka motar, gada ne, gadar itace ake shiryawa a kai. Itace za a shirya mota sai ta sauka za ta taho da kayayyaki, mutane su sauka ƙasa su bi ta ƙasa motar ta fice da kayan. Lokacin gadan ma babu ita. Kuma kusan guri uku ne ake irin wannan hanyar.
To akwai wani gari a can, suna da garuruka da yawa, kamar akwai irin su Ƙauren Nadi, kamar irin su Kwabi, irin su Daɓaɓai, irin su Wundi, irin su Unguwar Mai Gishiri, irin unguwar su Mai Zuma, haka duk a guraren. To muna zuwa mu wani gari na ake kiransa Mun Tsira. To iya da waɗansu manyan mafarauta a garin kusan mutum uku. Akwai ainihin mai gidansu wani tsoho ana kiransa Sani Barde.
Sani Barde.
Eh, sannan kuma akwai wani na damansa da na hagunsa, ɗaya ana ce masa Jahu Kura Ƙarfe, ɗaya ana ce masa Shugaba Amadu Ciko. To muna sauka a gidan Shugaba Amadu Ciko ko kuma a gidan Jahu. To lokacin da muka je ni da Sunusin, mu biyu ne daga nan muka tafi Kano.
Ku biyu kawai kuka fita.
Eh, kuma idan muka je muna zaunawa kusan aƙalla mai tsawon wata ɗaya ko kwana 50 ko wata 2 a can.
A can.
To sai akwai wani dutse a gabar da su. Yana kusa da wani gari ana ce masa Tudun Wada. To sai ake ba mu labari. Mu dutsen da muke hanga ana ce masa Dutsen Kura. Shi muke so mu je mu ga me akai, sai ake cewa akwai wani maciji. Macijiya ce babba. Take fitowa tana hawa kan dutsen Tudun Wada ɗin. Mu kuma shi wannan Dutsen Wada ɗin muke so, Tudun Wada ɗin muke so mu je mu yi farauta kai.
Ku yi farauta.
To alhamdulillahi, duk da mun ga abubuwa na mamaki. Lokacin da mutane suke ta labari, saboda a lokacin ana cewa macijiyar girmanta ya fi kaurin tayar mota, kuma tana fitowa ne da ɗan kunnaye a kunnenta.
Ko ita macijiyar.
Ita macijiyar. To alhamdulillahi mu har muka yi yawon mun hau dutsen ba mu ganta ba. Kuma mun kwana a gindin dutsen ba sau ɗaya ba sau biyu ba mu ganta ba.
Ganta ba.
Duk da kullum mukan gode wa Allah sakamakon addu'a irin ta iyaye da sadaka da kyauta da zumunci da iyayenmu suke tilasta mana tun ba ma so har ya zama jikinmu.
Iyaye.
To wannan yakan taimaka wa ɗan adam dukkanin wani abun da zai cutar da shi ko kuma zai masa wata barazana, za ka ga cewar shi Allah sai ya sa masa hijabi tsakaninsa da shi.
Ya kare shi, gaskiya ne.
Dan muna ƙoƙari amma ba wai tsabar ƙoƙarinmu ba ne, akwai addu'a da bayan Allah suke mana. Shi yasa kullum ko kirai nake cewa ni ɗan gatan Kanawa.
Gaskiya ne.
To lokacin da muke hawa sai mu zo mu ga manya-manyan ramuka a gefen gurin. Sai ake ce mana ana tunanin ko a cikin wannan ramukan, saboda ramin wani dabba ce da ake ce masa kilin.
Gida.
Eh, ko kuma a kiransa yanyawa. Waɗansu sukan ce masa bokan yanyawa. To yana da ramuka aƙalla sama da guda 100 a bakin dutsen. Iya da manya-manyan ramuka sama da guda 100 a gurin. Wanda akwai abubuwan mamaki sosai wanda idan mutum bai tara hankalinsa ba ma, to ba za ma ka iya kwana ma a gurin ba. Kwanan ma ba za ka iya yi a gurin ba. Ba don komai ba saboda abun tsoron da yake guraren. Amma Allah cikin hukuncinsa za mu zo mu zauna, ba za mu fito mu tafi gindin dutsen Tudun Wadan ba, ni da Sunusi sai kamar ƙarfe 1 dare. Za mu tafi da bindiga da kannukanmu. Idan muka je muka zauna, kafin mu tafi za mu samu buhu na masara. Akwai wani ganye da ake ce masa doka.
Doka.
Idan mun yi tsare kanmu ta naman daji ta kiran nama, wacce ko da bacci kai naman dajin ɓatan kai Allah zai sa masa ɗimuwa ya zo ya same ka.
Shi, shi naman daji.
Shi naman dajin. To a lokacin muka tafi fako ne gindin wannan dutsen. So a lokacin mu kawai buƙatar mu duk wani abu da ake ciwo a gan shi mu mu je mu gan shi. Dan a magana ta gaskiya alhamdulillah muna tunanin a lokacin muna jin ƙarfin hali da ƙarfin zuciyar kowane irin abu ne mun tinkare shi mun shirya masa.
Za ku iya gani.
To Allah cikin yardarsa mukan je wannan guri idan dare ya yi. Mun kwana ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Za mu je mu samu yanyayin. Za mu toshe ramukansa, za mu dinga ɗiban ganyen doka. Muna zuwa muna toshe, idan muka tashi za mu yi musu kamar wani ku ne. Za mu toshe ramin amma bai fi iya nan ba, ta ciki za mu toshe.
Ba ta waje ba?
Ba ta waje ba. Za mu zura hannu ta ciki. Idan ƙarfe 1 dare ta yi to duk inda naman daji yake ya fita daga ramin sa ya tafi.
Ta tafi me?
Ya tafi neman abinci. To ita kuma yanyawa, ita ai sarki ce a naman daji. Tana tara maciji, tana tara guza, damo, kurege, bushiya, begwa, komai. In ya zo gidan yanyawa karkarta kawai zai iya shiga ya samu ɗakin da zai zauna, saboda ita ba ta yin guda ɗaya sai ta yi ma rami 100.
Guda ɗaya.
Guda ɗaya.
Ita kaɗai kawai.
Ita kaɗai kullum a cikin sabon rami take. To lokacin sai mu je sai mu yi toshiya, sai mu toshe, mu toshe, sai mun gama da kowane rami. Sai wajen ƙarfe 3n dare za mu huta, sai mu zauna. Kai kana nan, ɗan uwanka iya daga can, sai dai ya maka inkiya da tocila, amma in ya faɗi magana ma ba za ka ji ba saboda akwai nisa tsakanin ku da shi.
Amma ta haske zai iya gano magana.
Eh, Saboda haka kana kwance a nan, mu biyu ne kuma. Ba kowa daga Allah da yake kallon mu sai ni da sai Sunusin. Sai karnukan da muke tare da su. To yana ɓangaren hagu, ni ina ɓangaren dama. To idan muna zaune, kowane naman daji ije kiwonsa i dawo, in karnuka suka hange shi suka tore, in ya rugo a guje sai yake zo inda wannan naman yake, inda wannan ramin yake. To yana zuwa zai ga bakin ramin da farko a buɗe. Da ya zo yana afkawa to ta ciki an riga an sa ganye an toshe.
Tunda an sa
Saboda haka lokacin da zai fito daga ramin ya canja ya ce bari ya koma wani ramin, to su kuma karnukan sun riga sun gama zuwa. Idan kuma aka kora shi in har sama ya hau, to ga baka a hannunmu ko bindiga za a harbo shi ya faɗo.
Kuma shi ganyen da kuke toshe ramin akwai wani sirri ne a tare da shi?
Shi ganyen doka, wato yana ɗaya daga cikin, in ba ganyen da ake rufe goro ba, ba abin da ya fi ganyen doka in dai girma ne. So haka duk lokacin da ka ƙirgi kamar ƙwaya 10 zai cushe maka ramin da abin da yake kamar kaurin cinya ba zai shiga ba.
Na fahimta.
Ka gane? To sannan akwai abin mamaki wanda muka gani. Sai muka samu wani bokan yanyawa. Lokacin akwai Shiro Sunusi, akwai wani dunansa, ni kuma akwai wani kare na yautai, karnuka guda uku ne ma a lokacin abu. Ashe lokacin da muka je muka zauna, su wannan yanyayin akwai wani tsohon yanyawa a cikinsu. Da ya gan mu sai ya ƙi zuwa. Muna zaune, muna zaune, muna zaune, sai da gari ya waye. Dan mun shirya ma za mu tafi. Kawai sai muka ga alamunsa a cikin wata doka. Sai ya ce to bari ya mana dabara. To a lokacin muna da tsohon kare. Muna da wani duna na shi wannan Sunusin mai azabar gudu yadda ka san fitar harsashi haka yake gudu.
Shi dunan.
Eh, to kuma shi duk inda zaka je ana labarin bokan yanyawa, to shi ma gudu ne da shi yadda ka san Isma'il Azumi yake karantawa. Shi Sunusin iya nan fara yi. Kuma su shugaba Ahmadu Cikon suna nan a raye. Duk wani mutane nake gaya maka da aka yi abin a cikinsu suna nan a raye.
A raye a yanzu haka.
Allah cikin yardarsa da ikonsa. Wallahi na gaya ma wani abin mamaki da karnukan nan suka biyo dabban nan da itashi ya rintuma a guje. Sai da ya ratso duk garurrukan da muke karnukan suna bin sa. Sai da ya ratso duk garurrukan da muke karnuka suna bin sa. To shi wannan karen na guna yautan sai ki tafiya. Da aka ruga a guje, da ya ga tafiyar ta fice hankali sai dawo. Sai ya zauna a gindin ramin. Shi kuma wannan yawon da ya ɗebe su irin tuma inausa izagayo su wannan kwabu ɗin su ina ne karnuka, sai a ce wani ai karnukan su wane ne, suna gudu da yawon iyabin su da sanya safiya fa. Sai da ya yi ƙoƙarin ya kai su zubar da su tukunna suka ƙi rabuwa da shi, sannan ya dawo. To lokacin da ya dawo ya gama gajiya, ya sa rai kawai ba kowa a gurin ramin.
Ba kowa a gurin ramin.
To shine wannan karen ya kundin bala ya kama shi, yana kama shi, shi ma yawon ya riƙe wannan sauran karnukan su suka taimaka masa.
Saboda su karnukan ku kun riga kun ba su horon da abin da suka kama ba za su ba.
An hora musu, Ba su ci ba. Alhamdulillahi, kamar yadda nake baka labari, waɗansu sukan kullum suke cewa wai sarkin baka uban jagora. Gaskiya ne, na yi karnuka iri daban-daban daban-daban masu abubuwan mamaki. Amma lallai in aka yi magana jagora to sai a ga kamar ya shafe kowane kare.
Kowanne a cikin karnukan nan.
Sakamakon shine in ka zo guna, in na ce ku gaisa sai ya miƙa min hannu. Shine idan muka je farauta, idan lokaci ya muka shigo gari za mu yi sallah, ko kuma inda muka yi tunga muka zo muka ci kasuwa za mu shiga masallaci mu yi sallah, za mu canja kayan mu mu ajiye mu ce to jire mana sai in wuni za mu yi ba mu dawo ba zai bugun ba.
Ba zai bar gun ba. Tunda duk horo ne kuka yi tun yana Tun yana ƙarami ka same shi ko haifa ma?
Eh, an koya masa. Eh, a'a, Wallahi wani amini na ne karyarsa ta haife shi. Shi kuma lokacin da karyarsa ta haife shi, sai Allah ya jarabe ta larura, sai ta mutu. Shi kuma shi kaɗai aka haifa. Da aka haife shi kaɗai, to iya cikin tsofaffin kannuka, su kuma ba su da nono tun da maza ne da su ba shi. Za su tafi su je su ciwo abinci, sai su zo su yi masa amansa sai ci.
Sai ya ci.
Saboda haka shi da tun da tashi dama ya hori ne a gurin tsofaffin kannuka. Da ita so kuma sai aka ɗauke shi, sai aka ɗora shi akan tsari na kula da yadda ake kiwon dabba ɗin. To yana daga cikin kannukan da suke da abin mamaki. Duk irin naman da ake cewa wai kare kaza, wai ko beguwa, ko wani rabbi, ko wani dabganya, ko wani mugun dawa, ko wani siyaki, ko wani abu, in dai za a je a tare shi shiga kogo ko cikin shuri. To in Allah ya yarda, in dai mun je da jagora, kafin ka sa abin da za ka yi harbi ka je, shi in ya je zai shiga.
Shi ya zai shiga.
Kuma cikin yadda Allah za ka ga cewar Allah ya fitar da shi lami lafiya, ba abin da ya same shi. An wa karnuka ƙoƙari da yawa, kuma irin yadda aka yi kowane, amma shi Allah ya ba shi aron lokaci mai tsawo wanda duk wani abu na tsotsayi za ga Allah yana kare shi.
Allah yana kare shi.
Sannan ya tara abubuwa na mamaki. Mutane da yawa a Kano an sani, ba wai abokan a'a, dukkanin mutanen da mukan yi farauta tsakanin Bauchi, Kaduna da Jigawa da Kano sun sani. In za a koro, in dai naman ne za a koro shi cikin yardar Allah, don wannan baiwa ce Allah yi masa.
Zai kama.
In dai kare, in yi kare ya kai 1000 za a koro shi, wannan a gaban kowa an yi. A koro dabba a ce gashi nan, in Allah ya yarda, in na ce bismillahi aka sake shi.
Zai kama ta.
To idan karnukan suka yi kudu, to shi in ya ga dama ma arewa zai yi.
Arewa.
Ba ma zai bi inda naman yayi ba, amma cikin ƙudura ta Ubangiji naman zai kwana ije ya same shi ya kama shi. Saboda haka ya ƙara mun tasirin sanayya ta mutane. Shi kansa karen.
Shi karen.
Kare yana sa mai daji yi suna, hannunka yana sa mai daji mabiyi daji yi suna. Tunda Allah ya ba mu aron lokaci, sai mutum 100 su zo su wuce ta kusan nama. Ba su gan shi ba, mu kuma Allah cikin yardarsa in muka zo mu gan shi kuma ya kasa tashi sai mun dake shi.
Sai ba shi.
To Allah ya ba mu irin wannan abubuwa dama, shi yasa kullum dukkanin abin da za ka yi in baka gode wa Allah ba ma, to kan ma ka gode wa kowa.
Gaskiya ne.
Dan duk irin abubuwan da muka dinga yi na daji, mu shiga daji mu gamu da abubuwan mamaki, abin tsoro, aljani, waye da sauransu, mu je mu dawo lafiya, za ka cewa kawai ai fuwa cewa ce da kiyayewa ta Ubangiji. Shi yasa kullum ko zan yi kirari ko zan yi wace, sai na ga na ce ina taƙama da ikon Allah. So dukkanin abin da na san cewa fuwa cewa ce irin ta ikon Allah kawai.
Ta Ubangiji gaskiya.
Allah ya ba mu aron lokaci. Ko yanzu misali in zance zan ma na bishiya, za ka ga ai ba da littafi zan zo ba. In naman daji zan fara gaya ma tsakanin naman daji, sai in gaya ma ɗaruruwa. In tsuntsu zan gaya ma, sai in gaya ma ɗaruruwa. In kifi ma zan gaya ma, sai in gaya ma haka. Kuma idan na fara gaya maka tsakanin bishiyar kaza, bishiyar kaza, bishiyar kaza, bishiyar kaza, bishiyar kaza, sai kai mamaki, to wai yaushe ma mutum ya san wannan?
Ya san wannan gaskiya ne.
Kuma duk wacce ka zo da zan ce ma wannan ita ce kaza, ko kuma in zo da ita in ce ma wannan ita ce bishiya kaza. Kawai sai dai na yi maka mugunta tuni ina da ɗan abu na ɗin Fulani, ba zan ce maka maganin ta kaza ba. Amma kowacce na ga dama sai in ɗauko ce wannan bishiya tana magani kala kaza, kuma duk wanda kai zai yi. Wata za ka ga maganin ta larura ne, wata kuma maganin ta na kare lafiyar ɗan adam ne.
Lafiyar ɗan adam.
To akwai irin waɗannan abubuwan da yawa wanda mun samu dogon lokaci a kai muna yi. Kullum da za ka ji ina cewa ni ɗan gatan Fulani da Kanawa. To ni usuli na Bafulatani ne, tunda iyayena ciki da bai Fulani ne.
Fulani ne.
Sannan kuma ni Kanawa ne, kuma Kano ta Fulani ce. Kano ta Dabo ce.
Ƙwarai da gaske.
Eh, Dabo kuma na Fulani ne.
Na Fulani.
Eh, to alhamdulillah, idan ka auna za ka cewar lokacin da muka yi wannan sai hankalinmu ya kasa kwantawa. Bayan muna ta dukan wannan yanyayen, yau mu kaso kaza, gobe mu kamo kaza, sai kawai muka ga wani dutse da ake ce masa Dutsen Kuri.
Dutsen Kuri.
Eh, Dutsen Kuri. To dutsen yana wato da girma ne, wani irin abin mamaki ne, idan kana nesa sai ka ga kamar da sama ya haɗu.
Shi dutsen saboda tsayinsa.
Eh, saboda tsabar tsawonsa. Sai ake ba mu labari Cewar ai wannan dutsen gaba ɗaya kan dutsen gora ce.
Gora.
Eh, bishiyar gora, wannan abin da ake kamar duka da shi, Me za ga mai gaba gaba kamar rake, wannan ita ce gora.
Duka da shi.
Akwai gora, akwai lagyal, akwai kaɗanyar rafi, akwai kokara. Kowanne daban daban ne. To sai aka ce akwai bishiyar gora ta fi guda 1000 a kai.
A kan dutsen.
To mu kuma muna da wani abu a cikin ranmu, muna son kaucin gorar.
Ba gora ba, kaucin.
Eh, kaucin gorar muke so. To shi wannan kaucin gorar akwai wani isimi da muke haɗawa da shi namu, musamman na masu harkar kamun kifi. Yanzu ka ga da wannan kaucin gorar zai samu, in zo in tofa ma wata addu'a kamar ƙafa 100 ba ɗaya in baka ka sha, in ka ga wani abin da ka ce in ka kaɗa sai ya zama kifi.
Shi kaucin.
Eh, kaucin.
Ya kamata ka kama.
Kaucin ne. To lokacin da muka je muka ce sai mun je wannan dutsen kurin. Mu biyu ne daga ni sai Sunusi. Shi kuma iya kuɗin gabar da mun tsira. Muka sa gaba muka yi muke tun asuba muke yi. Idan muka taka muka yi tafiya, muka yi tafiya, muka yi tafiya. In muka juya muka lai sai muka kama ƙara ja da bayi.
Kana matsa shi yana matsa.
Eh. Ni da kaina na ce Sunusi, ya ce na'am. Na ce yau fa mun tsokano abin da zai dame mu. Ya ce ya aka? Na ce dutsen nan matsa da baya yake yi. Muka zauna muna tafiya, yayi dariya, yayi dariya. Na ce, ya ce me yasa ka faɗa? Na ce awon mu na yau da tahowa tun asuba muka taho.
Gashi kun
Gashi mun doshi, eh, mun kusa la'asar ba mu je inda yake ba. Sai ya ce ai in Allah ya ɗauka ko kwana zamu sai mun je. Na ce to Allah ya ba mu sa'a. Haka muka je gunsa muka kwana. Kuma ba mu tafi da shirin abinci ba. Amma mun san ba mu da matsala abinci. Saboda a wannan karkarar duk inda za ka fice ta kusa da wani gari kan ma ka yi musu sannu. Kana musu sannu sai tsaya ka karɓi doya.
Ɗanya ko da
Ɗanya muka tsaya muka dafa doya, muka tona ruwa muka sha. Muka hau dutsen kurin muka yi yawo. Dama kai kana zuwa ka san ka je garin aljanu.
Ina ruwan da kuka yi guzuri da shi?
A can ba mu tafi da ruwa ko ɗaya ba. Da muka je can akwai wani kogi da yake bi ta gindin dutsen kurin. Lokacin muka gasa doya muka ci, muka sha ruwa. Duk inda za ka zagaya kai ka san ɗan adam baya zuwa gura. Tunda nan ɓarin sai wannan abar. Ka san abin da ake yin vitamin C da shi? Tsamiyar buri.
Tsamiyar biri.
To iya ganin ka tsamiyar buri ce tafi gindi miliyan. Sai nan ne kafin ka taho sai mu karho, sai maje da irin su doka da irin su kattakara, su ne haka suka zagaye guraren. Amma iya ganin ka a sama yadda ka san ka je gonar rake, iya ganin ka gora ce. Muka wuni muka kwana muna duban kaucin nan haka muka haƙura. Sannan kuma muka koma da farauta muka dawo garin da muka sai da gari ya waye. Kuma dutsen har yanzu iya nan, duk wanda yake shiga wannan gurin dama in ya ce zai je shi dama ya tabbatar ma ya shirya wannan tafiyar. To daga nan da muka fito sai aka ba mu labarin wani gari ake ce masa Guraka. To Guraka mu ba mu sani ba, ashe mota ba ta zuwa sai shekara shekara.
Garin.
Eh.
To. Sai shekara
Sai shekara shekara. To za a buɗe masallacin juma'a a garin saboda babu masallaci. Sai ake ce mana ai aiko da Guraka ne in kuka je nan ne za ku ga nama kamar banza. Kuma abin da aka gaya mana haka ne. To amma in mutum ya yi wasa maimakon ya ga naman kamar banza shine zai zama banza.
To saboda?
Na farko gari ne wanda tun kana marmarin tafiya ba hanyar mota ba mashin, ba za ka ga mota ba wai ka ce a'a dawo da ni ko ki ƙarasa ne ba gani ba. Ka zo ana ɗiban mutane za su je a buɗe masallacin juma'a sai muka hau mota muka tafi. Yi muke ba mu je ba sai la'asar les tun safe a mota. Muka je aka sauke mu a gari, aka zo aka yi harkar masallacin juma'a, aka buɗe masallacin juma'a. Bayan an yi sallah an yi komai, mu kuma gari ran Lahadi muka gama duk abubuwan da za mu yi muka tafi. Ashe gari ya ce so mun taɓa mu kenan.
Me ya faru?
Wato idan muka je dajin ba mu da matsalar abinci.
Ba don kuma suna da wata doya a daji, ba ta koya bace, ta Allah ce za ka tona.
Doya.
Doya ce ta daji kuma mai amfani. Idan kana cin ita wannan doya ta daji, ba za ka taɓa yin ciwon ciki ba.
Magani ce.
Magani ce kuma za ka ba ta kowa ba ce. Ana ce mata doyar dutse.
Tana ɗaya kamanceceniya da doya.
Doya ce sosai, za ka ɓare ta, ka fere ta, ka dafa ko ka duk abin da kake wa doya haka za ka yi mata. Amma kawai bambanci tana ɗan ɗaci kaɗan ita. Mun kashe nama muka rasa idda za mu yi da sai muka yi sati 2 muna dukan nama. Sai gishiri sai ya ƙare mana da tattasai.
Ba mahaɗi.
Ba mahaɗi. Mu kuma idan muka je daji ba ma zama a gari. Muna tafiya jeji inda mashayan nama take, sai mu je mu yi tunga a gurin. Za mu sari itacen giyayya dogaye wanda za su iya lankwasuwa. Za mu je mu sari fallo. Za mu je mu saro shifci, mu zo mu yanta. Mu zo mu ɗaura ɗaki sosai wanda duk irin ruwan da ake, duk da ake, baka da matsala da ita.
Ba ka da matsala, ruwan zai ƙare.
To sai da kayan mu sai ya ƙare, sannan idan mu ya rufe muna dukan nama. Sai hankalin mu sai ya dawo tunda kayan abinci ya ƙare.
Ina ganin bara mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci. Masu kallon mu tare da sauraron mu, shirin Maza Gumbar Dutse ke zo muku kai tsaye daga tagwayen tashoshin mu, wato Rahama Talabishin da kuma Rahama Radio, inda muke tattauna da Garba Gaba ga Daji, wanda kuma za ku iya kallon wannan shiri kai tsaye a shafinmu na Facebook. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo cikin yadda Allah za mu ɗora a dakacin.
Wasan kwaikwayon da muka daɗe muna sanar da ku cewar za mu kawo muku a wannan tasha. Zaman Duniya.
Ko fita yanzu na fara.
Wai dama akan wannan abun ne kake ta ɓaɓatu a gari?
Oke, zancen nake ji dama a gari ana cewa kai kai cikin, ashe ko kai kai ciki.
Namiji dangin ajali. Take mu gani in ka isa ka take take.
Ban baki labari.
Duk yadda za ku yi, ni na fi ƙarfin ku wallahi.
Wannan masifa da bala'in da arba da ita.
Haka kurin ba gaira ba dalili a ɗauko kwai tara tsina na.
In sha wahala in je in kamo, kuma ki zo kina zuban min a tsakar gida.
La ga baban su Audu. Maganan Jummai.
Jummai.
In tarar da mutane suna jiran mu, ashe bai je ya buɗe gareji ba.
To bace da ake eh.
Duk inda za ka je ka samu kuɗi, ka je ka samu kuɗi.
Idan an yi auren nan Allah ya tsina ba za a yi wannan auren ba.
Kawai ka dinga tura yarka gurin ɗana.
To a yanzu haka za mu fara kawo muku shirin a duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 10 na dare da kuma ranar Alhamis da misalin ƙarfe 6 na yamma, sai kuma ranar Lahadi da misalin ƙarfe 10 na safe. Zaman Duniya.
Shirin Barka da Rana.
Sunana Muhammad Situ, nake jan ragamar shirin tare da
Hajara Muhammad Sulaiman.
Shiri ne da yake zuwa muku daga gidan talabijin na Rahama. Shirin da yake kawo muku abubuwa kamar su ma 'ya'ya ne.
Laifin da yawanci ana ɗora shi akan iyaye mata, amma yau zan ɗora shi akan iyaye maza.
Rahoton da yake duba akan yadda rayuwar almajirai ke kasancewa a wannan zamani, Gani da Ido.
Shirin Gani da Ido shiri ne da yake duba akan ƙananan sana'o'i da ma manya.
Sana'o'i da rahotanni idan ka juwa ne.
Ciyar da al'umma, musamman nan asibitin, sai mu dafa shinkafa wajen buhu 30.
Da kuma nishaɗin Rahama.
In ina azarbaɓi, 'yan kallo ma su gaji da su dinga wannan overacting take yi.
Ku dai ku kasance da tashar talabijin ta Rahama a duk ranar Talata da misalin ƙarfe 11 na rana da kuma ranar Alhamis shi ma da misalin ƙarfe 11 na rana. Rahama TV, farin cikin al'umma. Yadda za a shiga shafinmu na Twitter a waya. Da farko za a buɗe application na Twitter, sai a shiga wajen search, sai a rubuta Rahama TV. Ku jira ya buɗe. Za a ga alamar follow, sai a danna. Za a ga shirye-shiryen Rahama TV.
Rahama TV, farin cikinmu shi ne burinmu.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin Maza Gumbar Dutse wanda yake kafin matafi. Muna tattauna ne musamman da Garba Garuwa Gadaji yadda yake bamu labari, wanda kuma za mu ɗora kazalika in ya ɗiga aya za mu ba ku dama domin ɗaukar wayoyinku da kuma saƙonninku. Garba Garuwa Gadaji, gashi mun dawo.
To alhamdulillah, wato a wannan lokacin ai da muka je sai aka ce gishiri ya ƙare. Ba tattasai, ba gishiri. Sannan wato ai ba mu da matsalar ci ma. To amma shi kare in baka tuƙa masa abinci ya ci ba, to ai gobe kai ma ba zai maka aikin da kake so ba.
Don haka ba ta ku kuke ba, ta karen ku kuke.
Eh. A mu ga nan da an harbi zabuwa ƙwaya biyu ta ishe ka. Ga zabuwa nan ta Allah ba ta kowa ba, za ka ga sama da guda 1000 a ƙasa.
Da an harbe su.
Da an harbi da ko dinya ko kwasa-kwasa, ga su nan a gefen kogi. Da an zo an buga shi kenan. Ko ka gasa ko ka dafa ya ishe ka. Amma shi daɗi sai an haɗa shi da daɗi yake zama daɗi. Duk daɗin abinci in ba gishiri baya daɗi.
Ai na ce musamman ga bakin da ya san daɗi.
Eh. Eh, to saboda haka shi abinci ɗanɗanonsa a gishiri. In ba gishiri ya ƙi daɗi, in gishiri yawa ya ƙi daɗi. To shikenan sai aka ce ai ba za a samu gishiri ba sai dai a ba mu aro, aron ma kuma yanzu ya ƙare, sai an je kasuwar Maganda. Sai an je Maganda, eh. Ai zaman daji kakan iya zuwa mutum ya baka aron kamar misali gari kwano ɗaya. In garin ka yanke, in Allah ya kai sati, in kasuwa ta je in ka auno sai ka zo ka bashi ka mayar masa. Sai aka ce ai ba a ba da gishiri sai dai a baka aro. So duk mutum in ya tashi siyan kaya iya na kwana kaza zai siya, saboda in bai siya ba ba wata kasuwa.
Muka ce sai na adadin cikin jeji.
Eh, na kwanakin da aka To kuma sai an je wata kasuwa ce ana ce mata Maganda, kasuwar kuma a can bayan dutse take. Muka rasa dai yadda za mu yi. Muka ce ya za ta zo mota, sai aka ce mota, aka ce sai aka ce ai mota ba ta dawo ba sai baɗi. Subhanallahi, sau ɗaya mota take zuwa, za ta je da kaka ta ɗan ɗeɗɗebo masara daga lungun ta fito, to daga nan ba za ta ƙara koma ba sai wata shekara. Na ce Alhaji, ya ce na'am. Na ce to yanzu ya za a yi? Ya ce ai kawai fita za mu yi daga lungun nan. Ga kayan nama.
Tsayinsa kuma a kafa ko za
Da eh. Sai na ce masa mu shirya mu tafi, sai ya ce a'a. Za mu tafi amma ba yanzu ba. Sai na ce to ba komai. Sai na ce masa sai da za mu tafi, sai ya ce a'a sai da dare. Sai ya ce to shikenan, Allah ya kai mu, na ce amin. Muka zauna bayan magariba ta yi muka yi sallah muka ci abinci muka ɗaure kayan mu tsaf. To su karnuka da muke tafiya tunda suka ga mun ɗaure wannan kaya sun san dama ba fashi, tafiya ce za a yi ta. Muka je muka ce a noma mu a ɗora mu akan hanyar take tafiya Zuku.
Ina?
Zuku.
Zuku.
Eh, akwai wani gari Zuku, daga shi kuma sai wani gari Dababai.
Da a cikin
Duk a lungunan suke, eh. Aka zo aka ɗora mu akan hanyar Zuku. Ba kowa daga ni sai shi sai mu biyu sai karnukan da suke bin mu.
Karnukan nan guda nawa ne?
Guda uku ne.
Guda uku ne.
Da Shirwa da Duna da kuma Yautaina. Yi muke. Tun magariba muke bugawa. Ina gaya ma ba mu fito ba sai ƙarfe 9 na safe.
Tun magariba.
Tun magariba.
Amma dai kun samu guri da kuka
Babu, ai ina za ka kwanta? Tafiya ce ta ƙare kukanka za ka yi iyayenka.
Yanda ka ga rana haka za ka ga dare.
Eh. Muka zo, muna zuwa ƙarfe 9 na safe. Muka zo wani gari da ake ce masa Dababai. Muka zo da safe muka zauna muka yi sallah ta asuba. So ina gaya ma tafiya muke tun magariba. Da muka fito muka zo muka yi sallah muka nemi abinci muka ci. Kawai muna zuwa garin sai muka tarar an kaɗa ganga farauta. An ce ai za a tafi wani gari na hutan Zuku. Na huta za a tafi, mu kuma mun san dajin akwai nama. Sai muka ɗaura kaya kawai sai muka ai kawai ba fashi tafiyar mu za mu yi. A lokacin shine wani bawan Allah yake cewa wannan mutane kai amma ku dai ba mutane muka ce masa eh. Mamakin da yake yi, ya za a yi a ce mun fito daga guraka sannan kuma gari ya waye An kuje kaɗa kujen farauta, sannan kuma a ce za mu ta farauta. Wani abin ya ba mutane mamaki. Shi sa har yau kullum nake ƙara gode Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala.
Shine abin godiya.
A mutane da yawa na ga rawar kowa a daji. Abun da ya sa na ce ma na ga rawar kowa, da yawa za ka ji ana labarin wane kaza kaza, amma mun je farauta da shi ya faɗa an ɗauko shi.
Kai baka taɓa faɗuwa.
Amma Allah ne ya kiyaye ni.
Taɓa faɗuwa.
Allah ya taimake ni a tarihi a farauta ban taɓa faɗuwa ba. Kuma kamar kullum nake gaya maka cewar ni abin da nake bari cewar Allah ne yake bibiyar lamarina.
Ba dabara.
Ba iya dabara ba ce. Magani an yi an yi, amma ni ai na san akwai wanda sun fi ni magani. Ko sun yi bai ba ko kuma an samu aka sai gunyan magani.
Gaskiya ne.
To amma cikin hukuncin Ubangiji mun bautu kuma mun yadda mun yi biyayya, kuma an gwada mana abubuwa irin na mamaki da al'ajabi. Sannan mun tsaya mun yi addu'a. Kuma duk lokacin za mu fita, goben nan in zan ɗauko kaya na hargi, sai na zo wajen babata na ce, "Hajiya, ina so za mu je guri kaza." Inda za ta ce a'a kar ka je, zan zauna. Za ta ce za a tafi ne, ce to Allah ya kiyaye gaba ya kiyaye baya. A je lafiya a dawo lafiya. Allah ya kai ka lafiya da kai lafiya. Saka zan fita da ƙarfi na. Kuma tun da nake tafiya daji, in Allah ya yarda in an samu mutum ɗaya an koro naman daji ya kama, in Allah ya yarda sai na zama na biyu. In ma kare na bai kama ba zan harba, in ban harba ba kuma zan gan shi a kwance in kasa tashi in je in dake shi. Wannan shekarar shine muka dawo gida a wannan lokacin. Wannan shekarar tamu kusan watan mu 2 a lungu.
Wata 2.
Watan mu 2 ko kwana 50 da wani abu dai ko wata 2, mun mutuƙar daɗewa a lungu. To
Tana ɗaya daga cikin tafiya da kuka yi mafi jimawa.
Mutuƙar daɗewar gaske kuwa.
Tunda a ƙa'ida ba kwa wuce wata, ba kwa wuce wata.
A'a, ai mun yi tafiya da muka yi da Allah ya ji kansa mai gida na Ali Baban Jatau, wanda shi sai da muka kwana 90.
Wata kusan wata uku.
Wata 3 cif muka yi har da 'yan kwanaki. Saboda haka ita wannan ita kuma a Taraba ne. Kaga ita kuma ta ƙetare wannan da wata 2 da wata 1. Amma akasarin tafiya ta a wancan lokacin ba ni da aure. A wancan lokacin Ni kaɗai ne.
Duk kai kaɗai ne.
Zan tafi in je ne wata 3, zan yi kwana 60, zan yi kwana 70 haka. Tunda idan na tafi tarko, in tarko nake tafiya, ni kaɗai nake tafiya tarko. Kamar yadda nake gaya ma, a lokacin da nake tafiya tarko, nakan yi tarko na Tubau, na Ashifta, na Ɗanɓas, na Garam, na Kantara. Duk ina yin duk wani tarko da ake yi na dabara. Malam, a kama dabba ɗai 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 ne wanda ban iya shi ba. Wanda idan misali da Allah ya sa a nan guraren muna da irin abubuwa kamar daji, musamman zan tafi da kai in ce kai ka je ka sa in dinga gwada maka abubuwan mamaki na yadda ake kama dabbobi. Wani idan kai masa wani abun sai hankalinsa ma ya kasa kwanta, sai ke ganin ai kai wannan abun su dabar ne, kuma tsabar dabara ce. Ka san mutum bakwai su ne a duniya wanda suka fi kowa tasiri.
Mutum bakwai.
Mutum bakwai.
Waye na ɗaya?
Sannan mutum bakwai ɗin kuma in sun ga dama su aka fi rainawa kuma fiye da kowa.
Su mutum bakwai.
Su mutum bakwai kowa.
Su waye waɗannan?
Sannan kuma su aka fi amfana kuma fiye da kowa.
Su waye waɗannan? A gaya mana wani.
A mutum bakwai, na farko akwai malami. Na biyu akwai maharbi. Na uku akwai wanzami. Akwai maƙeri. Akwai makiyayi. Akwai masunci. Akwai mafarauci. Su su bakwai ne. Duk irin ci gaban da kaga duniya ta yi
Da gudunmuwarsu.
Ƙarƙashin wa'annan mutanen, a ƙarƙashin basirar wa'annan mutum bakwai ne. Duk inda zaka je a duniya zaka ji maganar da ake, ai duniya ƙasa kaza ta ci gaba ƙarƙashin noma da kiwo da ilimi da kasuwanci da waye da sauransu. A ƙarƙashin wannan bakwan ake juyawa har yau har naɗe duniya kuma a kan ƙarshen za ta fi. Kuma wa'annan mutum bakwan su ne usulin farkon sana'a da ka sani tun lokacin babu kuɗi a duniya. Sannan kuma su suke ɗauke da abubuwan da Dolen ka sai ka zo gunsa, sai dai in shi wanda yake yin bai san kansa ba. Kawai sai dai in gani kawai ana yi kai ma ka shiga. Kuma har gobe a ƙarƙashin wannan mutum bakwan ake. Tunda kullum a duniya magana da ake noma ake kullum, ko kiwo, ko ilimi, ko harkar lafiya, ko ƙere-ƙere da sauransu. Kullum a ƙarƙashin wanda har a daɗe duniya a ƙarƙashin wannan mutum bakwai ake kewayawa. To alhamdulillah ina daga cikin kusan mutum huɗu daga cikin mutum bakwai.
Ta yaya?
Alhamdulillah ni mafarauci ne. Na yi harkar farauta 100%. Dan yanzu a mutanen da muke farauta su a Kano a cikin minti 30 zan iya gaya ma mutum sama da 100. Kuma sanannu birni da ƙauye, kudu da arewa na Kano, zan ce ma da wane da wane da wane da wane da wane. Kuma dole mutum ya yarda mafarauta ne. Kuma haka maharba. Ina ɗaya daga cikin ɗan gidan maharba, jikan mafarauta, yaron maharba. Sannan ni masunci ne. Sannan kuma ni ɗan gidan Fulani ne. Sannan kuma iyayena malamai ne. Ba zan musu shigar hanci wanda in ce ni malami ne. Amma iyayena da kakannina malamai ne. Har yau har gobe. Kaga kusan wanda kai tsaye zan iya ce maka ban tashi na ganni a ciki ba, ban yi wanzanci ba, ban yi ƙira ba.
A cikin bakwai da ka lissafa.
Eh. To shi sa in Allah ya yarda duk ta inda za mu koro wani abu da aka shiga, aka yi rintsi, aka buga, aka kaɗa, aka raya, zan ce maka ai abu kaza da abu kaza, wanda yake kuma shi abun zahiri haka yake.
Ina ganin za mu ɗan koma mu ɗan bawa masu kallon mu, musamman ma na ga akwai saƙonni sannan kuma da kiran waya tun da kusan minti 15 ya rage mana mun yi minti 40.
Mm. Mm.
To, za mu fara ɗaukar waya.
Haka ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To, da wa muke magana?
Kuna magana da Maimuna daga Gaida.
Maimuna daga Gaida.
Mm.
Gaida.
To Maimuna, me tambayar ki?
Gaida layin Nura Kwai.
Eh, muna jin ki. Malama Maimuna, me tambayar ki?
Ina yi wa baƙonmu barka da zuwa kuma muna jin daɗin wannan shirin.
Masha Allah.
To madalla, muna godiya.
To don Allah yanzu a ina ake samun wannan baƙon namu? Kuma baƙon namu yana ba da magani.
Mm.
Eh, a ni a inda nake ina Hausawa bakin ruwan Sallari, bakin ramin burji gunda masu kamun kifi suke zama.
Ramin burji.
Ni a nan nake. Eh, ina jin ta katse.
Tana ji.
Mm.
Gode, Allah ya saka da alheri.
To amin summa.
Amin, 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 amin.
Allah ya ƙara ɗaukaka tashar Rahama Radio.
Amin, amin.
Amin.
Amin, amin.
Mun gode, Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin, amin. Na gode sosai.
Allah ya tsare. Mun gode.
Eh, madalla.
Yau mun fara da gida.
Mm.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An wuni lafiya?
Lafiya ƙalau, da wa muke magana?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ka, da wa muke magana?
Ana da Aminu Jos.
Malam Aminu daga Jos.
Mm.
Hello?
Muna jin ka Aminu daga Jos. To wannan baya jin mu.
Network ɗin ya ƙi.
Wannan ya ce salam, dan Allah naman damo ana ci kuma ana magani da shi?
Mm. Sosai ma kuwa. Sosai kuwa. Ai ɗan ƙwai ne, shi damo ɗan ƙwai ne. Kuma ana sarrafa shi abubuwa da yawa.
Sannan wai tambayar man damo yana maganin mata?
Eh, gaskiya ne. Amma shi kullum magani mahaɗi yake da buƙata. Akwai mahaɗinsa da ake amfani da shi.
Mm.
Akwai mahaɗinsa da ake amfani da shi.
Mm, ba shi kaɗai ba.
Gaskiya ne, ba shi ya shi kaɗai ba ne.
Mm.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam, barka da ƙoƙari.
Barka dai.
Yawwa, sunana Usman da Ɗan Dishi.
Usman da Kaɗan Dishi.
Ɗan Dishe ba?
Nan jihar Kano. To menene tambayar ka, Malam Usman?
Eh.
Me tambayar ka, Malam Usman?
Yawa. Babban bako dama, babban bako shi mafi shi ne, kuma me abin da ya fi burge shi a cikin harkar su?
Wannan ina jin ko ya fara sauraron shirin. Tunda a baya ai da harkar su ma muka fara.
Eh, sosai kuwa.
Sai muka kusan sati 3 muna magana akan harkar da kafin sunan ma ai amsa tambayar ka. Garba ga ruwa
ga daji, gaskiya ne. Eh.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, jawadi, barkan ku dai.
Yau Barka dai.
Barka dai.
A kun yi da lafiya?
Alhamdulillah, da muke magana?
Muna magana da Musa Limawa.
Malam Musa Lima, jihar Kano. Yau duk mutanen Kano ne suke tare da mu.
Wallahi tallahi, ai na sha wahala kafin in samu layin nan.
Allah sarki.
Da Allah, tambayar da zan yi wa Garba ga ruwa ga daji guda ɗaya.
To.
Da su Allah ya ba su baiwa da dai ilimi na harkar farauta da dai abubuwa da yawa. Gashi kuma yawanci a jejinan arewa nan ba waɗanda ba su sani ba. To ni dan Allah ji shawarar da nake so zan ɗan gwada jarabawa dangane da su.
Eh, muna
Allah ya su inda su Allah ya mafarauta ne, kuma a jejinan arewa na yawanci ba inda ba su sani ba. Ga waɗannan abubuwan da ke faruwa na matsalar tsaron nan, tunda su ana cewa kamar ma'aikata sun gaja. To da Allah su wace irin gudunmawa za su taimakawa da kamar irin Katsina da Zamfara, sai da su maƙotanmu ne. To a yadda nake tunanin, da Allah in akwai wata ƙungiya da za su iya yi domin na nan sa da na can sa, to da Allah su taimaka a cikin baiwar da Allah ya musu domin su ma su taimaka musulman da ake takura musu a can. Yawa, to wallahi sai ne a kullum abin yana damuna, da a ce ni Allah ya mafarauci ne, Allah da tuni na haɗa zuƙar da zan haɗa kawai mutum, sai da ni duniyar nan dama kamar dai mutum ba zama zai ba. To abin da nake so ke, dan Allah in suna da damar da za su iya taimakawa.
To ma
Dan Allah su taimaka musulman can domin su kwato musu yancin su.
To Malam Musa, bara ya baka Amin, amin.
Na gode, Allah saka da kai.
Na ji duk saƙonninsa. Amma abin da kullum mutane suka kasa ganewa, wannan fa abun na gwamnati ne.
Gaskiya ne.
Kuma misali, ita gwamnati ta gaza kenan? Gwamnati bata gaza ba.
Kamar da shi yake faɗa ba.
Ko gwamnati bata gaza ba.
Ana da iya ƙoƙari.
Kuma sannan kowace jiha tana da iya huruminta. Tana da irin tsarinta na dokokinta, tana da mutanen da take ganin cewa su ne ta yarda da su. Idan ka kula akasari za ga masu taimakawa jami'an tsaro ko a nan misali ana haɗa da 'yan bijilin, 'yan bijilin nan akasarin su suwaye? Za ga mafarauta ne ko maharba. Amma da yaya ma ake tsayawa ma kan ya haɗu ma tsakaninsu da hukuma a yi aikin? Saka wannan abu ne wanda ya shafi gwamnati, ita gwamnati ta fi kowa sanin me ya kamata a yi.
Ya kamata ta yi gaskiya. Kuma da mun
Kuma mutumin da ba gwamnati ba shi da ikon zai shiga cikin hurumin abin da ke na gwamnati.
Mutum da sha'ani ne na tsaro.
Na tsaro.
Kaga,
Ba yadda za a yi.
Dole yana buƙata a ce amma in ma da wani shirin ya kasance shiri ne na sirri ba.
Yawa, to ka gani, to ka gani.
To wannan ya ce, salam, fatan alkhairi, dan Allah da gaske ne idan mutum yana cin maciji, maciji yana tsoron sa? Sako daga Awwal Ibrahim Mandawari.
To alhamdulillah, na fahimci. Ka san akwai abubuwan da yawa wanda in yi wa mutum daɗi kawai sai faɗa. Ai shi maciji dama 90 daga cikin 100, 90 na maciji daga cikin 100 ba kawai da ya ganka zai biyo ka ba. Akasari shi abu ne wanda yake yana yawan sajewa da irin yanayin gurin da yake. Garin haka ne akan yawan taka shi kuma ya ciji mutum. Amma akwai masu faɗan kuma, amma su ne mafi ƙaranci daga cikin mutum. Amma yana jin tsoronka daban, kuma ba zai cije ka ba daban. Wani lokacin tsoron naka ne zai sa ma ya cije ka. Tunda in ya ganka ya ga wanda zai kashe shi, kaga dole ya faɗan ƙwatar kai ko?
Gaskiya ne.
Amma ba yana maganin maciji ba. Kuma ko meye, inda aka ce wannan macijinsa ne, dole in ya gan shi a yi tsoro. Jin tsoro daban, amma fa mutum ya sani kuma maganin maciji daban.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yawwa, ya aiki, ya gajiya?
Alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Yawwa. Yawwa, kana magana da Nasiru Abdullahi daga Ƙofar Ruwa.
Malam Nasiru daga Ƙofar Ruwa, me tambayar ka?
Yawwa, tambaya ta shine wai idan an tafi farauta, akalla akan yi wata nawa ko sati nawa a cikin daji? Kuma idan an samu kayan farauta, siyarwa suke kuma suna cin kayan farauta ne?
To. Ka ji tambayar shi.
To alhamdulillah, wato ka san ita farauta ta tara suna. Na farko akwai wanda yake ai ɗan farautar dare ne. Da dare zai fita yawon sa ya farauto abin da ya samu, wanda zai ci ci, wanda yake tunanin sayarwa zai sayar. Sannan a ciki akwai ɗan ƙuloto wanda shi kuma zai tafi daji ne inda ya ga nama ya yi tona rami ko cikin shuri ko kogo ya fasa ya ɗauko ya yanka. Wanda yake ganin ci masa ne ya ci, wanda zai sayar ya sayar. Akwai kuma 'yan sharani wanda misali za mu waɗansu ma ma'aikata ne na gwamnati, za su ga cewar tana ɗan lokacin da za su ɗan je su ɗan motsa su wasa jinin su. Za ta farauta, iya farauta nan Asabar ɗin za a iya Asabar ɗin za a dawo. Akwai kuma wanda ake yin ta kamar wacce ake tafiya Kaduna ko Bauchi ko Abuja, ita kuma za ta farin Juma'a a je Lahadi, a yi Asabar Lahadi a dawo, ko Juma'a ko ran Litinin da safe. Akwai kuma 'yan kamashi, akwai kuma 'yan fata-fata, ka gane? Akwai kuma masu rariya. Saboda haka ita farauta nau'i nau'i ce, ya danganta da irin ɓangaren da kake. Ya danganta da ɓangaren da kake. Amma mu kamar misali dukkanin irin wannan farautocin ba wanda ban san su ba kuma ba wanda ban taɓa yin su ba.
To masu kallon mu, kusan zan ce duba da yanayi na lokaci, dole a nan za mu gintse shirin Maza Gumbar Dutse na wannan mako. Kasance da mu da yadda Allah mako mai zuwa inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin in ya wanda in Allah ya yarda sati mai zuwa kusan ba labari za mu yi ba, kawai ɗaukan wayoyi za mu yi tun daga fara shirin mu amsa tambayoyinku da gudunmawarku. Kasance insha Allah sati mai zuwa muke sa ran Karkare tattauna da Garba Garuwa Gadaji.
To Allah ya yarda. Eh, Allah ya yarda, Allah ya kai mu da rai da lafiya.
To masu saurare, a madadin dukkanin wanda suka ɗawainiya wannan shiri ya zo gare ku, ni da na jagoranci shirin nake ta ci gaba da kasancewa da Rahama Talabijin da Rahama Rediyo, farin cikin al'umma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.